To yanzu kana ji, Brother Fuad, yanzu ana stage in a tabbatar da authenticity na file din tukuna.
A'a, kai na ce kai ka gaya mana wani bincike kai yi game da magana.
To kasan ko ina cikin wanda suke
Sai ta kai ka faɗi yanzu, ka faɗi gaskiya. A'a, yanzu ba ina son ji bakin ka kaman ba kai bincike game da maganan ba. Eh ko a, kai bincike ko ba kai bincike ba?
Gaskiya ina yin bincike iya tunani na.
A'a, ka yi binciken magana, ina kawo ka, a'a, ina so na baka lokaci da yawa domin na so yi maka adalci. Ka yi binciken ka na kanka independently, ka yi bincike game da magana ko ba ka yi ba?
Na fara yi daga jiya zuwa
To yanzu wanda kai kaɗan da kai nan, yi muna bayani.
Ina zuwa, ina zuwa. Yawwa, ina zuwa. Daga jiya zuwa yau na duba file ɗin da wannan ɗan Bello ya duba, na duba shi, na kalla, na view ɗin shi ya kai so 20. Akwai wasu softwares wanda ake sawa, ina zuwa, a determine, ina zuwa. Hello?
Ina ji.
Kana ji na, Brother Akwai wasu softwares da ake sawa a determine ko PDF file ko kuma wani file ko video file da aka turo ma, is it doctored from original source ko kuma is not doctored.
Ina ji.
So wannan abu is taking process, ba wai kawai da aka yi guda ɗaya bane. Video da picture akwai bambanci time da yake ɗauka. So wannan abu ne ba wanda za a ce kawai yanzu a ce an gama ba.
Danwa, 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 ina so ni na so nuna muku wasu, me zan kira shi, magana kake faɗin ba magana bane, ba magana bane. Abin da ke ciki Ba magana bane.
Magana da nake yi.
Ya ga dalilai. In aka kawo wani document, the only way za ya gane kaman document ga duplicate ne, ya kamata akwai wani version shi wani wuri cikin system. In ba wani version shi wani wuri, wanda ka rikan nan guda tali ne, ɗaya ne. Kai da kaje ka duban nan, ka ga wani duplicate wani wuri, eh ko a?
Brother Fuad.
Ba mu amsa kawai. A'a, kai dai ba mu amsa. Ka ga wani duplicate wani ko ba ka gani ba?
Na ga duplicate.
Very good. To yanzu in ka gan duplicate, in kana son ka tabbatar kamar wanga da ina kawo ka saman kuri, saman kuri, in kana son ka tabbatar kamar document ga gaskiya authentic document ne, ina ya kamata ka tafi?
Brother Fuad, mutum ba
A'a, ina ka no, ina kawo ka saman kuri. Ku ji dan wanga yau na gasa shi kan Kibla FM, na kare zafke shi, soya shi. In kana so ka gane kamar takardar ga da na riƙa a nunan ga authentic document ne, ina ya kamata ka tafi?
Eh. Da aka je source in takarda.
Very good. To yanzu ga source takardar na ina ne?
To ai baka san wani abu ba.
Ina tambayan ka, a'a, ni ina tambayan ka yanzu ga, ina tambayan ka sources wannan takardar nan, su wa suka issue wani takardar, wani company ne? Faɗi muna.
Shi na ce to ba mu san wa ya fito da
A'a, yanzu ga ina kawo ka wannan, a'a, duk ina kawo ka saman kuri. Danwa, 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 dan wanga ya kamata yau na gasa shi, zabke shi, soya shi. Yanzu ga takardan nan, wai in kana son ka tabbatar gaskiyan takardan, ya kamata ka ce wato wanda yake su suka issue wannan takardan nan, buga wanda suka buga shi originally. Shi nake ta su wa kenan according to wannan takardan nan? Wai wani company ne takardan, wani company ne?
To ai Mr. Fuad,
Ba ni amsa ba, a'a, ba ni amsa. Dole maka tambayan nan. Yanzu tun da takardan nan ya nuna na wani company ne, she kai nake ta maka wani company ne according to takardan nan. A dan wa, ba nan
A matsayin ka dan jarida ba za ka ban wannan tambayan ba.
A ni zan maka tambayan nan. Ji, ji, ji nan. Ya salam, dan wa ya zo gaya, ya zo Kibla FM gaya. Yanzu shi ya yadda kaman in kana son ka tabbatar da takardan, ya kamata ka je wuri wanda suka buga takardan nan, original takardan nan kan Kibla FM ya fada. To wannan takardan kuma akwai sunan kamfanin nan. Shi nake tambayan shi ya sunan kamfanin nan, ya kamata ya faɗi muna kansa yi. Ban son mu bata wani lokaci, faɗi muna ya sunan kamfani.
Brother Fuad, Brother muna jin Allah
Ban so ji mana, ji, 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 dan wa ina so mu yi adalci nan. Faɗi muna ya sunan kamfanin nan, wani suna ke kai?
Problem in, Brother Fuad.
A'a, ba ni amsa na mana. Dan wannan, na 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 na, ba ni amsa. Takardan nan wani suna ke kai? Don ka ce waya ta wato wurin nau, yanzu wani suna ke kan takardan nan?
Brother Fuad, kai as a
Wani suna ke kan takardan? Ya gudu.
Ya gudu, ya gudu, ya zo Kibla FM gaya, ya zo Kibla FM gaya. To she nake gaya muku, 99.999% su ba su wani bincike ba kan shanin ba. Ba wani bincike na suka yau a magana ya zo dai kawai ne na yadda saka ce wahi. To yanzu takardar nan in za ka authenticate, kamar yadda manzan ya ce ka yi binciken shi, ga sunan kamfanin nan kan takardar. Kai da kake neman ka tabbatar da gaskiya abin domin ka yadda gaskiya ne, ya kamata ka je kamfanin nan ka je ka authenticate abin nan. To da wanga shi bai je yi ba, bai ta yi ba, amma ga shi ina support abin ta. Yanzu ina so ya buɗe bakin shi ya amsa abin nan, shi ya zama mishi abu mai nauyi domin ya duniya an gan shi. Takardar nan akwai sunan ka, ya sunan kamfanin nan? Domin ya fada sunan kamfanin, ya sa abin da zan tambaye shi. Zan tambaye shi, kai ka tafi wannan kamfani ka je ka authenticate wannan takardar? Da bakin shi zai ce bai ta yi ba. To ina binciken nan da ka yi da manzo Allah ce ya kamata ka yi bincike abu sannan ka tabbatar da abin? Ina binciken ka yanzu? Kun ga inda za ni da shi. Kuma ya sani, ya san gonan Fuad Umar ba shi gashi ya sa takalmin ƙarfe, ya sani. Shi yasa zan mishi wannan tambaya kenan. Shi kenan wurup ya zo gaya, ya zo gaya. Ga wani kira kuma.